Yanzu haka dai jami'an tsaron ƙasar nan sun damƙe dakataccen kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa a jihar Adamawa 'yan sa'o'i kaɗan bayan ya yi ikirarin cewa bai yi ladamar sanar da Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen jihar ba a ranar 15 ga watan da ya gabata.
Ai ba da dama, ai abin da za ka yi in dai aka ce doka ne ta ce ka yi, in ka yi ita za ta kare ka.
Masu tsinkaye kan harkokin siyasa sun ce ba za a gane babbar matsalar da ke gaban sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba sai har an nazarci ɗimbin rashin nasarori da damalmalewar abubuwa da gwamnatin shugaban ƙasa Buhari za ta sauka ta bari nan da kwanaki 27 da ke tafe.
Gwamnatin ta ƙare, an kasa cire tallafin man fetur ɗin, an kasa kawo abin da ake kira sanity a cikin harkar man fetur, a ce an samu man fetur cikin sauƙi, talaka ya samu walwala. Ga sake dubawa hatta ayyukan da muke gani wanda suke da sauƙin yi, irin gina hanya da makamantansu.
Yayin da tsohon shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawa ya shaƙi iskar 'yanci a yau kan kama su da gwamnatin jihar ta yi. A ɓangaren masu hamayya kuwa cewa suke sun tanadi kan tarar kowace irin aradi da gwamnati mai barin gado ta fara jefawa masu magana a kafafen yada labarai. Tunda tuni Sarkin Fawa ya daɗe da laƙaitar turancin ungulu.
A Kano gwamna Ganduje ya yi abin da ya yi shekara 8, duk da yadda ya kai ga gallazawa mutane ya fito ya ce a yafe shi. Buhari duk da yadda ya makure mu, ya soya mu, ya gasa mu, ya dura a kwalba, ya fito ya ce a yafe shi.
Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shuwaje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Jami'an tsaron ƙasar nan sun cika hannu da dakataccen kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a jihar Adamawa, Barista Hudu Yunusa Ari, tun bayan ɓatan dabar rasa shi da hukumomin tsaro suka ce yayi. Mai magana da yawon rundunar 'yan sanda na ƙasa Muyiwa Adejobi ne ya tabbatar da kamun, har ma ya karda cewa ba wai iya Hudu kawai ba, hatta waɗanda suka taya ɓera ɓari a waccan sanarwa mai cike da sarƙaƙiya za su fuskanci tuhuma. A ranar 15 ga watan da ya gabata ne dai Barista Hudu ya ayyana Sanata Aisha Ɗahir Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen jihar Adamawa a daidai lokacin da ake tsaka da tattara sakamakon zaɓe. Matakin da ya ce shi a gurinsa bai yi kuskure ba, bai kuma yi ladamar aikata hakan ba, ko da yake ya fara ne da yin tsokaci kan matakin da ya bi wajen faɗar sakamakon.
Ai kaga akwai matsala, in ba a yi ba sai a ce ai ban yi aiki na ba.
To amma kai ma ka san ai akwai malamin zaɓe, farfesa daga jami'a, da shi aka ɗora wa wannan alhakin.
To ai shi ke farfesa na kira shi, na ce masa yazo, kuma kafin gari kafin nan in ka ce za ka zo 11 nan, kai ka san yadda ake dambarwa, ake so ma a daki mutum tun farkon harkar zaɓen nan, tun da aka fara zaɓen har ƙare. Na ce masa ya zo sai mu ga wannan zaɓe sakamako ya zo, sai ce to yana nan dai yana ɗan tuntuɓa. To kaga ai mu ba za mu jira shi ba.
To kai ka ce kun haɗa sakamakon nan ɗaya da wanda malamai suka kawo, amma kuma daga baya da aka zo aka sake haɗa sakamakon sai ya zama saɓanin wanda ka sanar, sai ga gwamna Fintiri ne aka ayyana wanda ya samu nasara.
To ai shi nake gaya maka, in abubuwa sun gudana tsakanin ma'aikatan zaɓen da kuma shi gwamna, to kaga abu ne ni ba sai na buɗa maka ba.
Ya, amma in ka ce sun gudana a dunkule ba kowa zai fahimci me kake nufi ba.
To sun gudana mana, ai kai ma ka san me ya faru.
A ban sani ba tun da bana gurin.
A'a, to ka je ka bincika.
A bayananka ka yi fito kana zargin akwai hanci da aka ba wasu waɗannan malaman ta ɓangaren gwamna, da wace hujja ka dogara?
Ni ban ce an ba su, yadda ka gani haka na gani. Amma dai na san dai cewa akwai abubuwa sun faru tsakanin jami'an gwamnati da kuma su wayannan mutane har da jami'an tsaro.
Kai ma ana zargin cewar ta ɓangaren ita 'yar takarar gwamna an baka toshiya ta naira biliyan 2.
To billahi la ilaha illa huwa. Ba abin da ya haɗa ni da Binani da Fintiri, ba wanda na ce ya bani ko na aika yaban ko kobo. Duk magana ne shaci faɗi, kuma kamar yadda ka sani yau social media, kuma ni a cikin su ba wanda na ce ya bani ko kobo.
Kana nufin baka tambaya ba, amma da waɗanda suka ɗauka suka baka?
Suwa? Wani bani? A'a, ba kai ko Ibrahim. Waje zai ɗauki kuɗi bai bani?
To gashi hukumomi sun ce suna neman ka ruwa a jallo. Tunda ka san ka taki gaskiya, me yasa ba za ka miƙa wuya ba?
To na taki gaskiya, inda an hukumomi su ne mai ka same ni, inda ba za ka same ni ba.
Kana nufin tunda ake wannan kai ko ɓangaren 'yan sanda ko su jami'an tsaro babu wanda ya zo inda kake?
Ni ba wanda ya zo wurina, da DSS da police, ni ba wani wanda ya zo ce gashi.
Amma kai ko dan kare naka mutuncin da kuma zargin da ake, me yasa ba za ka je ka yi bayani ka da kanka ba?
A wannan in an kira ka sai ka je, wannan haka ne, wannan ai shi ya fi sauƙi ma.
Yanzu ga yadda aka yi ta cece kuce da maganganun da aka yi ta yi, halin da aka ce an jefa demokuraɗiyya a ciki, kai yanzu da wata nadama haka da kake dangane da matakin da ka ɗauka akan wannan zaɓen?
Ai ba nadama, ai abin da za ka yi in dai aka ce doka ne ta ce ka yi, in ka yi ita za ta kare ka, ba da nadama.
Barista Hudu Yunusa Ari kenan, dakataccen kwamishinan hukumar zaɓe a jihar Adamawa, a zantawarsa da sashen Hausa na BBC, 'yan lokuta kaɗan kafin jami'an tsaro su yi ram da shi. Wanda ta kama gagabar nan ta batun shugabancin majalisar dokoki, inda ita ma jam'iyyar PDP ta ce babu abin da take nema gurin 'ya'yanta a zauren illa biyayya, domin ta haka ne za su cimma nasarar da suka dosa. Taron wanda na sirra ne ƙarƙashin jagorancin shugaban riƙon jam'iyyar Umar Damagun, sai 'yan kwamitin gudanarwa da kuma 'yan majalisar da aka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar. Ya zo ne a daidai lokacin da miƙa mulki ga sabuwar gwamnati ya rage kwanaki 27. Kazalika Damagun ya ce babu abin da suke buƙata a gurin waɗancan membobi nasu face biyayya, kamar yadda jam'iyya mai mulki ta bazama nema ita ma. Batun kafa sabon shugabancin majalisar da kuma tunanin suwaye sabbin jami'an sabuwar gwamnati shine abin da ya fi tsayawa a zukatan 'yan siyasa da kuma mabiyansu, musamman a waɗannan kwanaki da al'amura ke ƙara matsowa, kamar dai da duk mai bibiyar kafafen yaɗa labarai ke sani. To sai a ganin masu hange da kuma nuni da hannunka mai sanda, mun jiyo Kwamar Ahmad Illalana mai cewa ga duk wanda ya nazarci yadda gwamnati mai barin gado ta Baba Buhari ta gudana, babu shakka ya san akwai babban aiki gaban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da za ta ɗare bisa gado ƙasa da makonni 4 da ke tafe.
Abin da mutane ya kamata su fuskanta kullum a gwamnati shine cewa ba wai mukami ko a naɗa ko a yi wannan ba ne, a'a, shine ya ingancin gwamnatin zai kasance ta inda su al'umma talakawa za su gamsu. In muka duba a baya, gwamnati za ta sauka a yanzu, kaga dai mutane kuka suke yi kamar abin da suka zata akan gwamnati in ta shigo ba shi suka tarar ba. Akwai abubuwa da dama wanda in ka ce za ka duba su cewa akwai ƙalubale masu yawa wanda ya kamata a ce yanzu abin da mutane za su mai da hankali shine cewa shin wani zato za su yi wa gwamnatin da kuma wani tunani za su zo da su, ba wai akan wanda za a naɗa ɗin ba. So irin wannan tunani da al'umma ba sa yi, sannan kuma su harkatar da gwamnati akan ya za ta tafi da al'umma, isa kaga cewa hatta ita wannan gwamnati mai tafiya akwai abubuwa da dama da ta bujiro ta kasa gama su. Yanzu misali in ka ɗauka cewa kafin Buhari ya zo yana ganin cewa man fetur ma za a saye shi ƙasa da inda ake saya a baya, ina ganin cewa za a cire tallafin man fetur, ina ganin kamar ma babu ma wannan tallafin, abubuwa da dama. Amma kaga dai yanzu a gwamnatin ta ƙare, an kasa cire tallafin man fetur ɗin, an kasa kawo abin da ake kira sanity a cikin harkar man fetur, a ce an samu man fetur cikin sauƙi, talaka ya samu walwala. Ta kai ta kama gwamnatin ta ce ta ma haƙura, ba za ta iya kawo ƙarshen matsalar a man fetur a Najeriya ba sai gwamnati mai ci ta shigo. Ka sake dubawa hatta ayyukan da muke gani wanda suke da sauƙin yi, irin gina hanya da makamantansu, tunda gwamnatin ta muka duba tana gina hanya tsakanin Kano zuwa Abuja, shi ma hatta tana ƙoƙarin ta gama saura kwanaki kaɗan ta gagara haɗawa. Gwamnatin nan da ta gabata ta zo da ƙudurin cewa za ta dawo da kamfanin jirgin sama na Najeriya kamar da inda yake akwai Nigerian Airways, za a samu Nigerian Air. Kaga dai gashi shi ma wannan abubuwan ya gaza kammala, gwamnatin kamar ta nuna ba za ta iya ba. Wannan matsaloli da daman gaske in ka duba da gwamnati tana shiga kamar ta baya ta Buhari ta shiga cikin 'yan kwadago a yi zanga-zanga da ita lokacin da aka ƙara kuɗin man fetur ko lokacin da ma'aikata suka ga kan cewa ba sa samun walwala. Sai gashi kuma a yau wannan gwamnatin inda take gabata kusan inda shugabannin kwadago suke, ita ce gwamnati wanda ta fi muni wajen alakarta da ma'aikata. Kusan cewa duk da ma cewa.
Wannan ganin cewa da yawa 'yan Najeriya ba su fuskanci ma abin da ake nufi da ma'aikaci ba. To su kansu ma'aikatan da ake gani na formal din, wannan masu aiki a gwamnati ko jami'an tsaro ko ma'aikatu dai na manyan kamfanonuwa, su kansu gwamnati ta kasa warware matsalolinsu da su. A yanzu nan da ake ci za kan cewa ana gudanar da shari'a tsakanin malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya a kotu. In ka duba abin da wannan kuma cewa kwana akwai takaddamar da ake ta yi, gwamnati ta ƙara wasu ɓangare na ma'aikatan ta albashi, ba ta ƙara wasu ɓangaren ba. Mun ga likitoci suna barazanar shiga yajin aiki, malaman jami'a suna sake barazanar yajin aiki saboda an yi ƙarin albashi ba ƙara su da su ba. A dunkula abin da muke so mutane su fahimta cewa wani lokacin duk gwamnatin da za ta hau, in ba ta zo kyakkyawan tsari da ƙuduri da wanda za su tafi makarantar ayyukan nan ba, to za a sake zama ne irin jiya a yau, domin mi kamar an shigo ne ba a shirya ba, kuma ba a san ta yaya za a shi fuska za a samu bakin zaren ba.
Kwamrar Ahmad Ilalla kenan. Daga wannan sai mu daga fagen siyasar jihar Jigawa, jihar da maganar masu magana kan siyasa a kafafen yaɗa labarai ta yi matuƙar motsa hazo, da har ta kai an jiyo gwamnatin na yin barazanar kamu ga duk wanda aka ƙara samu ya yi furuci makamancin irin wanda ya gabata. Bayan shafe kusan mako guda a hannun jami'an tsaro suna amsa tambayoyi kamar yadda gwamnati ta buƙata kan zargi da suka yi wa gwamna mai barin gado, tsohon shugaban jam'iyyar APC Alhaji Habibu Sani Sara da kuma ƙaramin Jahun, a yau dai sun shaƙi iskar 'yanci bayan kaiwa da kuma komowa. Wata majiya ta ce an nemi waɗanda ake zargin da su janye kalamansu ta hanyar ƙaryata kansu da kansu a kafafen yaɗa labarai kamar yadda suka yi maganar farko kafin samun damar hawa teburin yin sulhu da ɓangaren su, amma su kuma suka ƙai ƙasa ƙasa suka ce sam, haka ɗin ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Daga ƙarshe dai an bada belin su kafin fara zaman shari'a nan gaba kaɗan da za a fafata tsakaninsu da ɓangaren gwamnati kan zargin da har kawo yanzu ba a kai ga gaskatawa ba kuma ba a musanta ba. Illa dai tayar da ƙura da ta sanya yi wa sauran mabiya gargaɗin cewa a kul aka samu wasu da furta irin waɗannan maganganu da za su iya farraka alaƙa tsakanin gwamnatin da rayuwarta ta rage kwanaki 27 da kuma wadda ke da tsawon shekara 4 kafin sake wani zaɓen na gaba. Alhaji Bala Idi Kazaure tsohon mashawarci na musamman ne ga gwamna Badaru kan alakar jam'iyyun siyasa, kana jigo a jam'iyyar APC, a nasa ra'ayi. Ya ce kama 'yan jam'iyya don sun yi irin waɗancan kalamai ba hagon tunani ne, don kuwa aikata hakan ba hanya ce ta warware matsala irin wannan ba. Har ma yake mamakin yadda dattawan jam'iyyar suka bari aka kai ga wannan gaba.
Ya za a yi an samu nasara kuma a zo ana yin wannan dambarwa? Ai ko dan adawa ne ya zo yana faɗin abu, sai a yi haƙuri tunda Allah ya riga ba mu nasara. Wata ko ita kuma siyasa, duk wanda ya shiga ruwa fa ya san zai jike. Duk waɗannan abubuwa a siyasa ba wani abu ba ne ba. To irin wannan da abu dama ana ba sabon abu ba ne ba. Dan an faɗi waɗansu maganganu, ana faɗin waɗansu, wannan haƙuri ake yi, kuma insha Allah mu za mu shiga mu daidaita.
Kana so ka ce kamar ba mataki ne da ya kamata ba ko ba hanyar maslaha ba ce wannan hanyar da aka ɗauka?
Ba hanyar maslaha, don me za a kama mutum? Ai dan jam'iyya ba a kama shi. Abin da ya kamata a yi, sai a kirawo shi a ji shi menene wannan. Ba ma da manya ba da ita jam'iyyar ko su ba stakeholders. Ai in an yi wani abu sai a sanar da mutane. Ni kaga ba na gari, ina Saudi Arabia, sai da muka dawo muka ji ana wannan dambarwa. Kuma lokacin da muna na ai mu duba yin wannan, domin za mu zo mu zauna a adiresin ɗin kowa.
To amma ana zargin su ne fa da sun yi ɓarin baki ko kuma faɗar magana da babu tushenta.
To ai abin da ke faɗa kenan. Haka kenan ma tunda ana cewa zargi ma, to me kai ma zancen a ce ai kamu? Ai babu zancen kamu. Kuma duk waɗannan jam'iyya ce ta cikin gida ne. Ƙauna ce da soyayya. Kowa yana ganin kada a yi babu shi. Ita ce ba na ba. So saboda haka totally wannan ba ɗau matakin da ya kamata ba. Ko yaƙi fa ake sai an hau tebur ɗin sulhu.
Amma fa har yanzu wasu suna cewa ba a musanta cewa babu wacce maganar ba, illa dai kamar da za a ce an ɗauke ta da zafi.
Eh to naji ita wannan magana da aka faɗa. Ai shi da nace da sai babu yan ita jam'iyyar bata da shugabanci ko kuma su ba su stakeholders, ai sai a kirawo mutanen nan, ba wai zancen a kamo ba. Ni abin da yake bani haushi da ake faɗa yanzu ga ana ce mana, ana mana cewa da haka za mu kare mu kuma mulkin namu da haka ya zo kaza kaza. Na ga abin da za a gaya mana maganganu ma baya da amfani. Ni ya shine ban ji daɗi ba, kuma ban ce wai waɗannan sun yi ke da gaskiya wannan ba da gaskiya ba, amma a cikin siyasa babu zancen kan.
Alhaji Bala Idi Kazaure kenan jigo a jam'iyyar APC.
Wani mataki na kamu da kuma gargaɗi ga masu magana kan yi wa gwamnati katsalandan a harkokinta ya baiwa mabiya jam'iyyar PDP damar yin tsokacin cewa babu wata barazana da za a yi musu don hana su motsi, tunda Bahaushe ya ce shi fa dama turancin ungulu baya yi wa sarkin fawa wahalar ganewa.
Barazana da kamu ko wani abu mai kama da wannan, mu ba za ta tsorata mu ba. Gwagwarmaya daman duk wanda ya saka rigar gwagwarmaya to rigar silke ya saka.
To amma me yasa kuke shiga abin da bai shafi jam'iyyar ku ba?
Ai mu babu abin da bai shafe mu ba a harka irin ta siyasa. Saboda haka wannan layin da suka ɗauko na kame kame, na kwamushe kwamushe, na barazana, na a ce za a kama wannan, na a ce za a bada umarni a kama, su tina mu ma fa 'yan ƙasa ne kamar yadda suke 'yan ƙasa, su tina mu ma 'yan jiga ne kamar yadda suke 'yan jigawa, su tina muna da haƙƙi akan wannan gwamnatin kamar yadda ɗan APC yake da haƙƙi akan wannan gwamnatin.
Tabbacin Waɗanda suka yi kalaman har aka kai ga kaman suna da hujja abin da suke faɗa?
Ba ina magana a kansu bane, waɗanda suka fito suke magana barazana, duk wanda ya magana ko kuma za su sa a ci gaba da kame kame, to ni ina ba da Ba he lalle dan jam'iyya ta ba, ya kamata ka daina mai da hannun agogo baya.
Akwai ɗan jam'iyyar ka ne? Akwai ɗan jam'iyyar ka ne?
Ni Nasiru Laraba ina ba da hila waɗancan mutanen da suke kada ƙararrawa da yin barazanar za su yi kamu su turo a kama ni. In dai akan magana hamayya da gwamnatin APC ce, wacce ta sauko da wacce take shirin hawa, wallahi wallahi ba mu ɗaura ɗan bar yin adawa da ita ba. Domin idan ka duba Malam Nura, a Kano gwamna Ganduje ya yi abin da ya yi shekara 8, duk da yadda ya kai ga gallazawa mutane ya fito ya ce a yafe shi. Buhari duk da yadda ya makure mu, ya soya mu, ya gasa mu, ya dura a kwalba, ya fito ya ce a yafe shi. To shi gwamna Muhammadu Badaru babu abin da ya yi ba zai fito ya ce a yafe shi ba?
To amma watakila kowanne ya yi la'akari da wani abin da ya kamata ne ya farka, watakila shi ba shi da shi.
Ok, a mulkin da ya yi a Jigawa bai gaza ba?
Kamanta kamar da suke.
To ya fito ya ce mu ya nemi yafiyar mu, sannan za mu duba akwai yiwuwar mu yafiyar ko kuwa.
Akwai laifin kenan.
Duk maganar wannan sakaye-sakayen da suke fa, da waccar gwamnatin da za ta tafi da wannan gwamnatin da za ta shigo, abubuwan da ba sa so a ji sai an ji.
Kamar menene?
Abin da Su suke san me dalilin ma da yasa suke ɓoɓɓoye waɗansu abubuwan ko ba sa son waɗansu abubuwan ko ai magana akan waɗansu abubuwan. Amma dai mu shawarar da za mu biya gwamna mai zuwa, yadda ya karɓi gwamnati ya fito ya yi wa mutane bayani. Idan akwai bashi ya fito ya gaya mana, idan babu bashi ya fito ya gaya mana, in an ce an yi aiki daga nan zuwa can a fito a tabbatar nawa ne bashin aiki, nawa ne bashin ruwan kuɗi. So ba ma buƙatar jihar Jigawa a yanayi irin wannan wani ya koma ya laɓe ya ce zai yi ci a mummuke kuma ya yi tsammanin ruwa za ta sha. Wallahi ruwa ba za ta sha ba.
Nasir Larabar jam'iyyar PDP kenan. Yanzu kuwa sai yankin karamar hukumar Birnin Kudu da shi ma da Tijo Yushau Lida Kwangwara ya zo wannan fili kan buƙatar su da suke da ita ta aikin hanya a daidai lokacin da damuna ke nuna alamu. Baya da ta irin mutanen da suke ganin ya kamata a naɗa a matsayin jami'an sabuwar gwamnati mai shigowa. Kwatankwacin dai yadda ya faɗa a shirinmu na baya.
Wannan hanya tamu burji da Allah ya sa ruwa ya mata raga-raga a cikin damunar da ta wuce, yanzu gwamnati ta ba da kwangila ana gyara mana ita, ana cikewa, ana dankarewa, kuma yanzu za a sa duwatsu da siminti a ɗaure hanyar nan. To wannan shine muke gode wa gwamnatin da ta ba da aikin wannan hanya. Muke roƙo kuma ga gwamnatin da take zuwa ta taimaka ita kuma yadda aka yi mana wannan shimfiɗar burji, ita kuma ta zo ta sa mana garawul a ɓoye mana wannan hoda wacce in za mu fito sai mun sauya riguna. Saboda haka muke roƙo wannan gwamnati da za ta zo ta maimaita mana aiki irin abin da gwamnatin Baba Badaru ta yi mana.
Kaga a ƙara yi muku birji kenan kake magana.
Ta yi mana wannan garawul da za
Wani zai ce da ka shigo ɗaki ta ƙofa maimakon ƙoƙarin shigowa ta window, ma'ana ka yi fito ka ce a yi muku aikin hanya laina ko wani abu mai kama da haka.
A'a, ita hanya ba lena ce kaɗai kyakkyawar hanya ba. Idan aka yi ma lena akan inci 2, to ai garawul akan inci 4 ya fi lena akan
Ana yin akan inci 2 ne?
Ana yi, ana yi, ana yi. Saboda haka mu dai abin da muke so, idan aka yi mana garawul a kyakkyawan shimfiɗa, sannan kuma ita kuma wata gwamnati ta zo ta yi mana garawul.
Wancan koken da kuka shiga, koken ku na farko da kuka shigar an karɓi kenan, yanzu kuma an zo gabar.
Yawwa, wancan koken mu ya karɓu, domin me? Mun samu habgadoji da kwalbatoci wanda da ba mu da shi. Maganar naɗe-naɗe, abin da muke faɗa, idan za a yi naɗa mana ko da wace lokacin gamace, ya kamata a dubi mazauna gurin, waɗanda suka san darajar mutanen gurin, suka san ciwon mutanen gurin, ba 'yan Kaduna ko 'yan Legas wanda sai damar ta zo su zo su tare mana damar mu ba.
Ba irin yadda aka yi ba kenan a baya, ko kuma irin yadda aka yi a baya?
A'a, ai na bayan ne ya gasa mu ya ƙona mu, muke kukan kar a daɗa maimaita mana. A ce yau ko naɗaɗɗe ko zaɓaɓɓe Sai wanda da ya yi wa ƙasar mu hijira, ya guje mana, ya fi ƙarfin zama tare da mu, ya tafi Kaduna ya zaman sa, sai kuma dama ta zo a ce shine zai wakilce mu, ko kuma a'a, wani naɗi ne appointment, kujera ce tamu, a ce kuma wannan ɗan Kaduna shi za a baiwa. A nan aka kokona mu, aka ba mu wahala, muka gane ba ma fatan mu koma gidan.
Isho Lida Kwangwara daga jam'iyyar APC kenan. Kuda shi ma Yakubu Abba Waza irin wannan makoma yake duba wa kansu ta rashin kujerar da za ta share musu hawaye, musamman ma a wannan kadami da suka tashi ba su da tsuntsu ba su da tarko, wato dai sun faɗi zaɓe a kujerar sanata, sun kuma sake faɗuwa a ta majalisar tarayya, sai kuma na ɗan majalisar jiha shi ma da aka yi musu tumbur a wancan zaɓe. Yanayin da ya ce muddin a wajen naɗa mukamai ba a duba masu nagartar bewa jama'a tallafin da ya kamata ba, to fa sun faɗa kogin da ba shi da iyaka.
Yanayin halin da ƙaramar hukumar mu ta Birnin Kudu da kuma Jigawa Santaral take ciki a siyasance. Mai girma gwamna, kamar yadda muke faɗa cewa Allah ya jarrabe mu da rasa kujeru a Jigawa Senatorial. Idan ka duba a Dutse da Kyawa, a rasa Tamma Madobi. Ƙwarai Dutse da Kyawa suna da 'yan majalisunsu na jiha. Dutse akwai, Kyawa akwai. Allah ya jarrabi 'yan ƙaramar hukumar Gwaram. Rep ɗinsu bai kai labari ba, amma su ma suna da ɗan majalisar jiha na APC. In ka dawo ƙaramar hukumar Birnin Kudu, sanatanta mai ci ɗan ƙaramar hukumar Birnin Kudu ne, ba labarin kujerarsa har yanzu. Idan ka dawo Birnin Kudu da Boji, ƙware 'yan Boji suna da ɗan majalisar su na jiha, amma mun rasa ɗan majalisar
Ba haka ya nuna cewar jagoran da ke ƙaramar hukumar da ku 'yan jam'iyyar ba kai bantan ku ba?
Mun kai bantan mu. Duk mutumin da zai duba ya ga adadin ƙuri'ar da manya-manyan mu suka ce a fito a zazzagawa Malam Umar A. Madadi A. Namadi, kowa ya san an yi fito, an yi fitan dango, an yi tururuwa, kuma an dangwala iyawar.
Amma ba fa a baya akwai jam'iyyar nan ta hamayya kuma da ake ganin ta yi takara, amma yanzu kana ganin cewar kada 'yan takarkarin naku na jam'iyya ba abun kunya ba ne musamman gare ku?
Ba mu fa faɗi ba har yanzu, kamar yadda su ma ka taɓa ganin wani ya zo ko sanata ko rep ɗin ko ɗan majalisar jihar ka ga ya zo suna kuzari ko yaran su suna kuzari, har yanzu sun san akwai sauran magana.
Yo, magana me bayan sun ci zaɓe ko
Mu muna gaya wa mutane su ba mu 'yan kwanaki kamar 10 kafin ranar rantsuwa, za mu nuna musu cewa mu wannan siyasar mun fito za mu yi ta ne, kuma iyayen gidanmu sun ce a fito a yi ta, kuma an fito an yi ta. Amma Malam Umar na abin da muke so mu haska maka, karamar hukumar Birnin Kudu a lokacin tsohon gwamna mun samu Anthony Jara, wato kwamishinan shari'a, mun samu kwamishinan yaɗa labarai, mun samu SSG, mun samu SASA a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Muna so Malam Umar Namadi a ɗauki mutumin fa ba marowaci ba. Idan aka saka mana marowaci ko masu hannun ɗan dame, wallahi tallahi za mu iya tsintar talatar mu a Laraba.
Kwamar Yakubu Abbawaza daga jam'iyyar APC kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garo, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sai ne da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.